Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin da nake gabatar muku na karatun littafin Hausa, wacce ni Zainab Idris Sani a kullum nake kawo muku. So yau muna nan, kar ku manta kuma muna nan a cikin littafinmu wato Zafin So, kuma yau zan ci gaba muku daga inda muka tsaya. Bayan kamar kwana 3 da sanar da shi da ta yi, ta ce, Malam, ka ga dai yanzu ina da ciki wata 3. Ya kamata ka fara ƙoƙarin neman ma kanka tun kafin lokaci ya yi. Kuma ai ta daddafe-daddafe an rasa yadda za a yi, Malam Sani ya ce, Sata kike so na yi ko yaya, ko kuma ke za ki bani jarin? A zuciya Rabi ta ce, Ni fa Malam ba haka nake nufi ba, mai zai sa na ce ka yi sata? Amma kuma ai akwai hanyoyin neman kuɗi da dama wanda ake yi. Kai kenan kullum kwance a gida, ni kwance kai ma kwance, babu mai tada wani? Ya ce, Kya yi ki gama Rabi, ni ban da inda zan je, idan kin matsu ki fita ki dako. Ya ja tsaki ya shiga ɗakin shi. Haka Rabi ta yi ta can cikinta cikin rashin kulawa har ya kai wata 7. A lokacin ne ta yanke shawarar tsaida duk wani aiki da take yi, kamar dakau, wanki da guga na kuɗi da sauransu. Bayan cikinta ya cika wata 9, ta samu da ƙyar da wahala ta tattara 11,000 har da tsohuwar ajiyarta. Ta ba Malam Sani ta ce, Malam ga wannan a siyo ko ƙaramar tunkiya ce wadda za a yi yanka idan kuɗin sun samu. Sai sannan ka yo mana cefane. Ni kuma akwai 2,000 hannuna sai in siyo kayan jinjiri da su. Malam Sani da murmushi ya ce, Yauwa uwar gida, wallahi kina burge ni, zuciyarki ta maza ne. Bata ba shi amsar komai ba, da ƙyar ta shiga maƙotarsu gurin Al'amin. Kayan koli irin kayan na masu hangar roba ta siya, wasu na mata wasu na maza. Ta haɗa kala 8 da su sannan ta koma gida. Ta samu Malam Sani bayan nan a tunaninta ya fito siyan tunkiyan, don da ta faɗa mashi ta fara jin naƙuda. Bayan kamar minti 40 Malam Sani ya zo yana kuka. Me ya faru ne Malam? Yana goge hawaye. Ya ce, dama na siyo tunkiyar ne na haɗu da wasu mugaye a hanya suka ƙwace, suka min duka a hanya. Ido buɗe Rabi ta ce, tunkiyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji kake ti ta faɗi ƙasa, hankalin shi bai ko wurin ya ci gaba da kuma ya duba ta ba. Kuma fa uwar gida da sauƙi aka samu tunkiyar naira 9,000 aka bar min ita, baki ga girmanta ba ƙatuwa da ita. Jin shiru bata amsa ba ne ya sa shi ya cire hannun shi daga ido da yake murzawa ƙwallon ƙarya. Ganin jini na ta malala daga jikin Rabi ya sa shi fasa ihu a daidai shigowar Marwan. Abba, me ya samu mamana? Jifa jini na binta. Mama ki tashi don Allah. Kuka yake sosai abin tausayi. Ya ce, Abba kai ne ka duki mama ko? Malam Sani ya ce, wallahi ban duke ta ba Marwan. Ko to me ya faru da ita Abba? Ga jini na fita a inda ba a duki mutum ba jini baya fita? Bai kuma ba shi ansa ba, ya samu ya cicciɓi Rabi ya saka a baro, ya kama hannun Marwan da hannu ɗaya, ɗayan kuma yana turo baron. Ba su zarce ko ina ba sai ƙaramar asibiti da ke jikin ƙaramar hukumar Kaita. Da hanzari aka karɓe ta domin ceto rayuwarta. Sun ɗauki kimanin awa 15 a kanta. Wata nurse ce ta fito ta ce, wai ke da Rabi'atu ke ce wa ke da Rabi'atu Sani? Da sauri Malam Sani ya ce, ni na zo da ita, ina fatan dai ta sauka lafiya. Sai da ta jinjina kai sannan ta ce, ina son ka sani da rayuwar da mutuwa duk a hannun Allah suke.
Ka ɗauka dama rai aro ne aka bamu, kuma a kowane lokaci wanda ya ara mana zai iya zuwa karɓar abinsa. Allah baya barin wani dan bata gama baya barin wani dan bata gama baɗi ba. Sakamakon tsawa da Malam Sani ya daka mata ce, me kike nufi? Kina nufin matata ta mutu ko kuwa waɗanda ta haifa? Kar ki mayar da ni 13 mana. Ƙaramin likita ya fito duk ya yi zufa ya ce, Malam, daga faɗan gaskiya sai kai mata wannan tsawar. Matarka ta samu zubar jini sosai tare da mummunar faɗuwar gaba. Kafin ta fara naƙuda babu wanda ya isa ya ƙetare lokacin da Allah ya tsara mashi. Matarka ta rasu. Mun yi iya ƙoƙari mu ɗan ganin mun ceto rayuwar ta, amma da yake iyakar rayuwar kenan ba mu iya ba. Ka yi ƙoƙari amma an ceto jaririn, namiji ne kuma lafiyayye ne. Wata irin nadama ta zo Malam Sani, kuka yake sosai. Ya shiga ɗaki ya runguma gawar matar shi yana faɗin, ki yafe min Rabi'atu, na so ki saboda ba zan taɓa iya yi wa wata mata tashi ba. Ni na kashe ki Rabi'atu, kuma a shirye nake da kaina ga hukuma tun kafin na je ga babbar hukumar. Ya miƙe tsaye ya ce, yallaɓai, ku kira 'yan sanda su tafi da ni a yanke min hukuncin kisa. Wallahi ni ne na kashe ta. Likita, ba ni da wata sauran rayuwa da ta rage min a doron ƙasa. Don Allah ka kai ni a yanke min hukuncin kisa. Babu musu kuwa likita ya kira 'yan sanda tare da shaida musu duk abin da Malam Sani ya faɗa a bakin shi. Su kuma ba su yi wani bincike ba, kawai suka tura kotu jin gamsasshiyar hujja daga Malam Sani. Malam Sani aka yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai. Babu wani bincike, ba su tambaye shi ba wace hanya ya bi ya kashe matar shi ba. Kawai aka tafi da shi prison. Marwan kuwa yana zaune ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin hakun ɗaya tarar da maman shi ciki. Hakkin da ya tarar da maman shi ciki. Har zuwa asibiti da suka yi tare duk bai san an tafi ba baban shi ba. Gajiya ba ya yi kuma yunwa ya sa ya miƙe tsaye yana ta kuka yana kiran Abba, Abba, amma shiru. Sosai ya ƙara fashewa da kuka. Dr. Nasir ne bakin gawar Rabi ya rasa yadda zai yi da ita, a hankali yake jiyo kukan Marwan. Da sauri ya fito don ganin wanda yake kukan. Ganin Marwan ya yi har ya galabaita, likita ya ce, yaro, me ya faru kake kuka? Marwan ya ce, babana nake nema, gashi mamana ba ta da lafiya, can na ga an shigo da ita har yanzu bata fito ba. Jin haka ya tabbatar wa Dr. Nasir cewa Marwan ɗan mutumin nan ne. Jan hannun shi ya yi cikin tausayi ya kai shi gaban gawar maman shi. Cikin natsuwa Dr. Nasir ke magana ya ce, sunanka? Sunana Marwan. Good Marwan, an saka ka Islamiyya kuwa? Ya ce, i, an saka ni, har da tafiz ma ina yi. Marwan, an taɓa baku labari kan mutuwa? To jama'a, a nan za mu dakata da wannan karatu namu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ci gaba daga zan ci gaba muku daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da ni Zainab Idris Sani a koda yaushe. Sai gobe idan Allah ya kai mu.